Ta gaba kuma ita ce allow, bari ko kuma ƙyale. They may allow you to go. Za su iya barin ka ka tafi. Allow shine bari, go kuma mun san shine tafiya. Kalma ta gaba kuma ita ce ally. Ally shine abokiyar ƙawance ko abokin ƙawance. France is an ally to England. Faransa tana ƙawance da Ingila. Kalma ta gaba ita ce almost, kusan. The money is almost 50 naira. Kuɗin kusan naira 50 ne. Money kuɗi, almost shine kusan, 50 kuma shine 50. Kalma ta gaba ita ce alone, kaɗai. He is alone in the room. Shi kaɗai ne a cikin ɗakin. Alone, kaɗai, wanda bai tare da kowa, room kuma shine ɗaki. Kalma ta gaba along, akan hanya kenan ko akan hanyar. I met him along the road. Na haɗu da shi akan hanya. So wannan met past tense meet ne na haɗuwa, along kuma shine akan, road kuma shine hanya. Kalma ta gaba ita ce already, dama can ko kuma tuni. The work is already done. Dama can an yi aiki, ma'ana an riga an yi an gama. Work aiki, already dama can, done shine past tense na do, an gama kenan. Kalma ta ƙarshe a wannan karo ita ce also. Also kuma, also kuma. He also gave me the book. Kuma ya bani littafi, littafin. So also shine kuma, give past tense in give ne bayarwa, book kuma shine littafi. So a nan muka zo ƙarshen wannan darasi namu na biyu. Allah muna godiya ga duk wanda ya samu dama ya kalli wannan koyarwa, sannan kuma muna roƙon ku a yaɗa shi don yan uwa su amfana da shi ko ta wani ɓangare. Muna kuma buƙatun addu'o'i a gare ku na alkhairi. Allah ka taimake mu, ka samu cika da imani, ka yaye mana damuwa برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. السلام عليكم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. Yan uwa masu daraja masu kallo, assalamu alaikum. Mun dawo za mu ci gaba da karatun mu kashi na biyu na littafin A Dictionary of 3000 Most Commonly Used English Words with Hausa Translation. Ma'ana kalmomi guda 3,000 na Turanci wanda su aka fi amfani da su a rayuwar yau da kullum, kuma za mu kawo kalma mu fassara, mu kawo jimlarta mu fassara. Daga wannan dandali namu na Ilimi Fitilar Rayuwa Academy, wanda wani ɗan uwa Muhammadu Sani Bello daga Kano ya assasa, wanda ni kuma Kabir Ahmad Abu Bilal ke gabatar da koyarwa. Ba tare da ɓata lokaci ba, za mu je kalmar mu ta ɗaya a wannan darasi, wato adopt. Adopt shine ka ɗauki abu ko kuma ka yi amfani da shi. You should adopt my system. Ka ɗauki tsari na ko kuma ka bi tsari na ko kuma ka dinga amfani da tsari na. System tsari, adopt kuma shine ɗauka ɗin koyon amfani. Kalma ta gaba adult, mai hankali ko kuma baligi. Behave like an adult. Ka yi halin masu hankali. So behave shine hali ko kuma halayya, adult kuma shine mai hankali. Kalma ta gaba shine advance. Advance kuma shine shigar ciniki. You must give an advance. Dole ka bada kuɗin shigar ciniki. Kalma ta gaba advantage shine amfani. The work has many advantages. Aikin na da amfani mai yawa. Many mai yawa, advantage shine amfani, work kuma shine aiki. Kalma ta gaba ita ce adventure, kasada kenan. Your adventure is very dangerous or is dangerous. Kasadarka tana da haɗari. Adventure shine kasada, dangerous kuma shine mai haɗari. Kalma ta gaba advertising shine talla. They are advertising on radio. Suna talla ko kuma suna tallatawa a radio. Advertising shine tallatawa ko wani abu haka. Kalma ta gaba ita ce advice. Advice ko shine ita ce shawara. Take my advice. Ka ɗauki shawara ta. Take ɗauka ɗin kenan, advice kuma ita ce shawara. Kalma ta gaba ita ce advise, ba da shawara. Waccan shawarar kanta, wannan kuma ba da shawara. Wannan SE, wancan kuma CE. I will advise my people. Zan ba mutane na shawara. Advice shawara, people kuma su ne mutane. Advisor mai ba da shawara. He is governor's advisor. Shi mai ba gwamna shawara ne. Advisor mai ba da shawara, governor kuma mun san shi ne gwamna. Kalma ta gaba advocate, mai kare 'yanci. He is human right advocate.
Shi mai kare 'yancin ɗan adam ne. So advocate shine mai ƙoƙarin kare wa mutane wani abu nasu. Human mutum, right kuma shine 'yanci. Kalma ta gaba ita ce aeroplane, jirgin sama kenan. The aeroplane is small in the sky. Jirgin saman ƙarami ne a sama. Aeroplane jirgin sama, small ƙarami, sky kuma ita ce sararin samaniya. Kalma ta gaba shine affair, harka ko kuma al'amari. This affair is not easy. Wannan harka ba ta da sauƙi. So affair shine harka, easy kuma shine mai sauƙi. Aka ce not easy, mara sauƙi. Affect, shafa, a ce wani abu ya shafi wani. Their problem affects us. Matsalar su ta shafe mu. Problem matsala, affect shine shafa. Kalma ta gaba ita ce afford. In aka ce za ka iya affording wani abu, za ka iya siyan shi kenan, ƙarfin siya, ko kuma za ka iya yin shi. We can afford to buy the house. Muna da ƙarfin siyan gidan. So afford shine ƙarfin siya ɗin, buy shine siyan, house kuma shine gida. Kalma ta gaba ita ce afraid, mai jin tsoro. The boy is afraid. Yaron yana jin tsoro. Boy yaro, afraid mai jin tsoro kenan. Kalma ta gaba Africa, ita ce nahiyar Afirka kenan. Nigeria is in Africa. Nigeria tana nahiyar Afirka ne. So kalma ta gaba ita ce after, bayan. I will do it after you. Zan yi bayan kai. So after shine bayan, do kuma yi kenan. Afternoon, da yamma ko kuma da rana afwan. We will finish in the afternoon. Za mu gama da rana. Duk inda 12 ta yi, to an shiga afternoon kenan. Finish gamawa, afternoon kuma shine rana. Kalma ta gaba ita ce again, ko kumawa ko kuma kuma. We should come again. Za mu kuma zuwa. So again ɗin shine kumawa. Come kuma mun san zuwa ne wannan. Kalma ta gaba ita ce against, shine ƙalubalanta. If in aka ce ka against wani, kana ƙalubalanta shi kenan. They are against my view. Suna ƙalubalantar ra'ayina, ba su yarda da shi ba kenan. Against shine ƙalubalanta, view kuma ra'ayi kenan. Kalma ta gaba age, age shine shekaru. His age is 10 years. Shekarun shi 10 ne. So age shine shekarun haihuwa na mutum ko na wani abu ma dai. Agency kuma ita ce hukuma. You work in an agency. Kana aiki ne a wata hukuma. So work aiki, agency kuma ita ce hukuma. Agenda tsari ko kuma shiri. The government agenda is good. Tsarin gwamnatin na da kyau. So government ita ce gwamnati, agenda kuma shine tsari. Good kuma mai kyau kenan. Kalma ta gaba agent, fassara wakili. He is an agent of the company. Shi wakilin kamfanin ne. So agent wakili, company kuma shine da kamfani da muke kiran shi Hausa. Aggressive, mai ta'addanci. In aka ce wani is aggressive, ana nufin mutum ne mai ta'addanci. The thugs are aggressive. 'Yan ta'addan masu ta'addanci ne, ko kuma 'yan daban. Thugs su ne 'yan daba, aggressive mai ta'addanci ko masu ta'addanci. Kalma ta gaba ago, da ya wuce. In na ce ago, ina nufin da ya wuce. I saw him years ago. Na gan shi shekaru da suka wuce. So years shekaru kenan, ago waɗanda suka wuce. Kalma ta gaba ita ce agree, agree yarda. They agree with me. Sun yarda da ra'ayina. So agree shine yarda. Kalma ta gaba agreement, yarjejeniya. They have agreement with you. Suna da yarjejeniya da ku. Agreement shine yarjejeniya. Kalma ta gaba agriculture, harkar noma. Agriculture is profitable. Akwai riba a harkar noma. Agriculture shine harkar noma, profitable kuma shine mai riba. Ita kuma profit ita ce riba. Ahead, gaba da. You are ahead of them. Kana gaba da su. So ahead shine gaba da, kana ka wuce wani abu. Kalma ta gaba ita ce aid, aid taimako. Government will give aid. Gwamnati za ta ba da taimako. To government ita ce gwamnati, give bayarwa, aid kuma shine taimako. Kalma ta gaba ita ce aide. Shi kuma wannan mai taimakawa mutum kenan, mai taimakawa. He is an aide to the leader. Shi mai taimaka ma shugaban ne. So aide mai taimakawa, leader kuma shine shugaba. Kalma ta gaba AIDS, cutar kanjamau. The AIDS patient is dead. Mai cutar kanjamau ya mutu. Mai cutar kanjamau ya mutu. Nan wajen wato akwai mai, an yi kuskure shi ma. Afwan. Mai cutar kanjamau ya mutu. Mai cutar kanjamau ya mutu. Ya mutu.
So kalma ta gaba kuma ita ce aim. Aim kuma shine manufa. My aim is to help them. Manufata shine in taimake su. So aim shine manufa, help kuma mun san taimako kenan. Air, iska wannan da muke shaka. The air is hot. Iskar na da zafi. Air, iska, hot, mai zafi. Kalma ta gaba aircraft, shi ma jirgin sama kamar aeroplane. The aircraft is new. Jirgin saman sabo ne. Aircraft, jirgin sama, new, sabo. Kalma ta gaba airline, kamfanin jirgin sama, kamfanin sufurin jirgin sama kenan. The airline is active. Kamfanin jirgin saman na aiki. In aka ce airline, kamfanin jirgin sama, active, wani abu da yana aiki bai tsaya ba kenan. Kalma ta gaba ita ce airport, filin jirgin sama. The airport is not far. Filin jirgin saman bai da nisa. Airport, filin jirgin sama, far, abu mai nisa kenan. Aka ce not far kuma ana nufin ba mai nisa ba. Album, littafin hotuna. The album is big. Littafin hotuna babba ne. Album shine littafin hotuna, big kuma shine babba. Kalma ta gaba alcohol, giya. Drinking alcohol is harmful. Shan giya yana cutarwa. Drinking, sha, alcohol, giya, harmful, mai cutarwa. Kalma ta gaba alive, wanda yake a raye. The old man is still alive. Tsohon har yanzu tsohon yana raye. Old man, tsoho kenan, still, har yanzu, alive shine wanda yake a raye. Kalma ta gaba all, duka. I know all of them. Na san su duka. I know, know shine sani, all kuma shine duka, them, su. Kalma ta gaba alliance shine ƙawance. The countries has an alliance. Ƙasashen na da ƙawance, ma'ana suna hulɗa da juna kenan. Countries, ƙasashe, alliance kuma shine ƙawance tsakanin mutane ko kuma ƙasashe.